بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya.
Tambaya ta farko a cikin shirin mai ita yake cewa, Malam, ka bayyana mana tarihin mutumin nan da ya kashe Sayyidina Hamza, kuma ina ƙarshen al'amarinsa ya kasance.
To, wanda ya kashe Sayyidina Hamza sunansa Wahashi, kuma asalinsa bawa ne, sai dai an yi saɓani bawan na waye, wasu sun ce na wani mutum ne, wasu kuma sun ce na Hindu ne. To, ƙarshe dai shi ya kashe Hamza, kuma bayan ya kashe Hamza ya koma yankin Ta'if ya zamansa a can. Daga baya kuma ya zo ya shiga addinin Musulunci. Bayan ya shiga addinin Musulunci kuma ya ƙaura ya koma wani yanki a wajen yankin Iraki ya zamansa a nan. Daga baya kuma lokacin da Musailamatul Kazzab ya bayyana, yana cikin waɗanda suka shigo cikin bataliyar da aka je aka yaƙi Musailamatul Kazzab. Wasu ma suna cewa shi ya yi nasarar kashe Musailamatul Kazzab ko ya nasarar ƙarasa shi, wanda wannan ne ya goge masa wancan tambari da aka yi ta binsa da shi na cewa shi ya kashe Hamza. To yanzu da ya kashe wanda kuma yake maƙiyin Allah, sai jama'a kuma suka juya suna mantawa da wancan, kuma suna ambatan cewa ya kashe wannan, wanda har ta kai saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam an ya haɗa ido da shi yakan tuno Hamza. Shi yasa in aka zo zama sai ya zauna daga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a gefensa. So amma dai a ƙarshe dai ya musulunta, ko mun san al-islamu ya jubbu ma qablahu. Abin duk da mutum ya yi kafin musulunci, in ya musulunta to Allah ya yafe masa wannan sakamakon shigarsa addinin musulunci.
Wannan kuma ta ce ita sabuwa ce wajen jinin al'ada, shin idan ya zo ya za ta yi, tare da kuma ladubba?
To kamar da muka shina jinin al'ada, malamai sun kasa mata kashi uku dangane ga jinin al'ada. Akwai mai farawa, akwai wacce ta saba, akwai kuma mai ciki. Duk da ita mai ciki akwai saɓanin cewa jinin da ya zo mata na al'ada ne ko ba na al'ada ba ne. Mafi yawan malamai sun tafi cewa duk jinin da ya zubo wa mai ciki ba na al'ada ba ne. Amma wasu malaman sun ce matuƙar ya zo a lokacin da ake al'adan, kuma sannan ya zo da siffarsa da kamanninsa da lokacinsa, to jinin al'ada ne, sai a masa hukunci da hukuncin jinin al'ada. Sai dai irin waɗannan matan kaɗan ake samu a cikin dubunnan mata wanda suke zuwa da irin wannan yanayin. To wacce za ta fara jinin al'ada kawai zira za ta yi ta ga ya zo. In ya zo lokacin da ya zo kawai shi kenan ta daina sallah, in ya ɗauke ta ci gaba da sallah. Na gaba ma haka, idan ta yi kamar shekara guda ta nan za ta gane kwana nawa take yi, don kwanakin za su iya tsayawa a shekara guda. Sai ta ga cewa wata shida shida na fi, ko a shekaran nan a wata 8 kwana shida shida ne, a wata 4 kuma ya yi ƙasa da haka ko ya yi sama da haka. To kaga ya zama firin jayan al'adar ta shine kwana 6 ko kwana 2 ko kwana 3. To da haka za ta gano cewa lokacin al'adanta lokaci kaza take farawa, lokaci kaza take karewa, kuma baya wuce kwanaki kaza. In ma ya ƙaru baya haura kwana 1, in kuma ya ragu baya rage kwana 1. Da haka sai ta yi hukunci da lokacin zuwansa ta tsaye da sallah, lokacin ɗaukewarsa kuma ta wato yi wanka ta yi sallah.
Mai wannan tambayar kuma yake cewa, Malam, shin ba da tazarar haihuwa yana da kyau a musulunci?
To asali dai mace ta yi ta haihuwa gwargwadon abin da Allah ya hore mata na 'ya'ya. To amma idan tana haihuwar kuma aka ga tana samun matsala na iya rashin reno ko kuma ba 'ya'ya ba su yi ƙwari ba, wasu sun zo kuma hakan zai haifar da matsala gare ta da 'ya'yan, to ba laifi a yi tazarar haihuwan domin ta dinga yayewa tana samun rata ta huta, 'ya'yan su huta su yi wayo. Wannan idan an shirya da miji da matan duk sun amince, to malamai sun ce ana iya yin haka ta hanyar da ta dace.
Wannan kuma ya ce yana da mata tana da ciki tsoho, sai suka samu saɓani da ita har ya sake ta. Bayan watanni 2 sai ta haihu, ina matsayin auren nasu da ita da kuma iddatta?
To iddan mai ciki dai haihuwa. Idan mutum ya saki mace da ciki in ta haihu ta gama idda. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna. Masu ciki idda su shine haihuwa. To in ya sake ta da ciki da ta haihu to ta gama idda. Yanzu idan yana so ya aure ta sai dai a sake sabon ɗaurin aure da sadaki da komai, kamar sabon mai neman aure ne yanzu in yana so su koma. Amma wannan mujarradin haihuwa da ta yi ya sa ta gama iddar wannan saki da ya mata.
Sai kuma tambayar Yusuf Bako Albasu, sallar jam'i yake, bayan raka'a 2 ana cikin ta uku sai tuna bai kabbarar harama ba, Ina matsayin sallah?
Sallah ba ta yi ba, domin kabbara harama shine mabuɗin sallah ɗin. Mutumin da ya tabbatar bai kabbara harama ba, to sai ya sake shiga sallah dan bai shigo ba tun farko. Kaga kenan wannan duk da ya sun rushe, sai ya maza ya sake yin kabbara harama don ya samu abin da ya rage na sallah. In an yi sallama sai ya tashi ya ci ko ragowar. Amma wancan gaba ɗaya ba zai lissafa su a cikin sallarsa ba, domin kabbara harama shine miftahu sala.
Wannan kuma ya ce hukuncin wanda zai alkhairi ‘yan uwansa ko matarsa ke hana shi.
To baya halatta ka hana mutum zai yi aikin kirki, saboda ka taimaka masa ma ya aikin kirkin shine kai ma ka yi kirki. Idan mutum yana yin aikin kirki, ƙarfafa masa zuciya ake yi, kuma da taimakonsa ya ɗore akan hakan. Saboda haka ba daidai ba ne matan mutum ta hana mijinta ya kirki, ko kuma ‘yan uwansa su hana shi ya dinga wa wasu abin kirki, domin kirkin da yake yi ɗin shi yake ƙara masa arzikin. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa ba abin da alheri yake ƙara mutum sai ya ƙari, haka ba abin da tawazu yake ƙara wa mutum sai girma, ko kuma babu abin da afuwa take ƙara wa mutum sai ɗaukaka. Saboda haka in ana zalunta ka kana afuwa, ɗaukaka kake ƙara yi. Haka nan idan kuma kana yawan kyauta, arzikinka ƙaruwa yake yi. To haka nan kuma mutum yana sada zumunta, ƙara shekaru yake yi, yana ƙara samun damar yin arziki da wadata da ɗaukaka. Saboda haka mu dinga ƙarfafa wa namu in suna abin kirki. Ba a zo a dinga ziga ka cewa in kana yawan alheri za ka rasa ba, ko in kana yawan alheri abinka zai ƙare, ko in kana yawan alheri ko kai ba a yi maka ba kai kana yi. To ba daidai ba ne wannan. Ya kamata wannan mata da ‘yan uwa su dinga ƙarfafa ɗan uwansu akan kirki, su zama mataimakansa zuwa ga aikin alheri, ba wanda za su hana shi yin alheri ba.
Tambayar Umar ATBU ya ce yakan yi karatu amma baya fahimta, ya ya kamata ya yi?
To wanda yake karatu baya fahimta dalili biyu ne. Akwai dalili na halitta, wani ba shi da saurin fahimta, sai ya daɗe yana yi sannan fahimta za ta zo. Ko masu karatu sun kasu huɗu: akwai mai saurin ganewa, mai saurin mantawa, akwai mai wahalar ganewa amma kuma baya manta da wuri, akwai kuma mai saurin ganewa ko mai saurin mantawa, akwai kuma wanda yake yana da wahalar ganewa kuma yana da wahalar mantawa. Saboda haka idan mutum ya dage, ya dage, ya dage, to Allah zai taimake shi. Sannan akwai wanda kuma rashin lafiya ne ko wani taimako ne mutum zai nema ta hanyar amfani da wasu abubuwa da za su ƙara washe masa ƙwaƙwalwa, wanda ana yin bayanin su a cikin littattafai na amfani da irin su zuma da su na'ana da sauransu, da kuma zaɓen lokacin da ya dace mutum ya dinga yin karatun, kamar wato lokacin kafin sallar asuba da bayan sallar asuba da bayan sallar magariba, ma'ana lokacin nutsuwa da lokacin da hankalin mutum ya taru guri guda, da kuma shiga cikin jama'a ku dinga yin karatun tare da su. Wannan ma zai ƙara mutum azuma da himma da kuma ƙoƙarin ganewa.
Wannan kuma ya ce matsayin soyayya ko wasan jika da kaka, wannan ya samo asali ne tun kafin bayyanar annabinmu, dan ya ji yadda kakansa ya so shi, gashi shi ma ya so Hassan da Husaini 'ya'yan Aliyu da Fadima.
To soyayya tsakanin kaka da jikokinsa tabbataccen abu ne wanda shari'a ta tabbatar kuma fiɗira ta tabbatar. Domin idan ‘yarka ta haihu, to dole ka ji kana son waɗannan ‘ya'yan a halittarka, domin wani jininka ne ya ƙara yin faɗi, zuriyarka ce ta ƙara yawa. Saboda haka wannan so ne na ɗabi'a kuma so ne wanda shari'a ta amince da shi. To amma wasan shi iri biyu ne. Akwai wasa da jika, ka dinga ɗan masa wasa haka dai irin na yara, wanda su Laraba sukan ɗora yaro akan cinya ko su yi masa doki a baya, ko kuma su ɗauke shi su riƙe ko su ɗora shi akan cinyar su suna sumbatar kumatunsa da sauransu. Sannan akwai wasa irin wanda muke na al'ada, jika sai dinga cewa matarsa, ko kuma ita kaka ta dinga kiran jikanta mijinta. So wannan shine ba a yadda da shi ba, saboda ɗabi'u ne irin na maguzawa, domin ai jikanta ɗanta ne, kamar yadda kuma kai ma jikarka ‘yarka ce. Kamar yadda bai halatta ka kalli ‘yarka da ka haifa ka ce matarka ba, bai halatta ki kalli ɗan da kika haifa ki ce mijinki ba, to haka nan bai halatta mutum ya kalli jikarsa wacce ‘yarsa ta haifa ko ɗansa ya haifa. Wannan ba daidai ba ne, ya saɓa wa ƙa'ida. Amma nuna soyayya da shaƙuwa tsakanin jikoki da kakanni, wannan sanannen abu ne, yadda manzo Allah ya nuna wa Hassan da Husaini soyayya, har ta kai yana sallah ma sukan zo su hau gadon bayansa, kuma yana huɗubar juma'a ma ya sako ya ɗauke su ya hau kan mumbari da su, da sauran yadda yake ɗaukan su ya ɗora akan cinya ko su zo suna wasa tare da shi. Wannan duk ba laifi ba ne, ya tabbata a shari'a kuma ya dace da hankali da ɗabi'a.
Shi kuma wannan yake cewa lokacin watan Ramadan akan buɗe ƙofofin aljanna. To idan wanda ba musulmi ba ya mutu a cikin watan Ramadan, watan zai amfane shi?
Shi lokaci ko zamani ko guri baya amfanar wanda bai imani ba. Idan mutum mutuƙar bai imani da Allah ba, ko a cikin Ka'aba ya mutu ba zai amfane shi ba. Imani shine asali, duk ragowar bonus ne. So idan mutum ya yi imani kuma aka kai shi wani guri ko aka kai shi wani zamani ko a wani yanayi aka ɗauki ransa, to shine zai amfana da wannan yanayin ko gurin ko zamanin. Amma matuƙar imani bai tsaya ba, to duk wannan lissafin ma kada a kawo shi.
Sai tambayar Sani daga jihar Bauchi, ya ce Malam, ita zakkar abinci ana zakkar riɗi, kuma daga kwano nawa zakkar ta kama?
To riɗi yana cikin abin da ake tatsan mai daga jikinsa, da haka malamai sun sa riɗi cikin abin da yake karɓa ajiya kuma ake sarrafa shi cikin harkokin yau da gobe. Da haka sun amince a fitar da wada riɗi zakka a lokacin da yake ƙwayar riɗin, a fitar da shi kwano-kwano, ko kuma in an yi mai a fitar da shi ta hanyar mai ɗin in ya kai nisabi, sannan aka mai da shi mai sai a fitar da duk kwalba 10 kwalba ɗaya. Idan kuma ƙwayar kwanon za a wa duk kwano 300 a fitar da kwano 30.
Wannan kuma ya ce hukuncin hajjin da ba ya ɗawafin bankwana ba, hajjin ya cika?
Idan ba ya ɗawafin bankwana ba hajji ya cika, domin ɗawafin bankwana baya cikin rukunan aikin haji. Abin da ake so da ya wajibi ne mutum ya wannan ɗawafi na bankwana domin ya zama ƙarshen abin da ya je ya ziyarta shine ɗakin Allah kafin ya bar garin. Amma idan mace tana jinin al'ada an mata sauƙi. In mutum bai yi wannan ba hajjinsa ta cika, sai dai bai kyauta ba.
Wannan bawan Allah ya ce bazawara ya aura a hannun iyayenta, bayan kwana 28 sai ta haihu, amma iyayenta ba su faɗa wa kowa tana da ciki ba. Shin yaya za a yi da wannan matsalar a addinance?
To sai a mayan musu ai, tunda sun san ta kusa haihuwa ma kenan. Kaga ai mutum ba zai auri mace ta kusa haihuwa ba. Sai a mayan musu su yi ƙarin bayani me ya faru, kwana 20 kawai da wani abu ko wata ɗaya ba a kai ba ta haihu. Kaga sai a mayan musu a ji ƙarin bayani. Ƙarin bayanin kuma shi zai nuna hukuncin da za a yi. Idan an gano wanda ya mata cikin sai a yi magana. In mata aure ce kaga aurenta na baya bai mutu ba ma kenan, tun daga ciki tana tare da shi. Saboda haka in idda take yi kaga bata ƙare ba. Idan kuma takaba take yi ma bata ƙare ba, ko ma me take yi bata ƙare ba namijinta na baya tun daga ciki. Sannan idan kuma wani ne ya zina da ita kaga sai a san yadda za a ɗau mataki don a kare zuriyar shi wannan mijin na sabo. Idan kuma shi ya dage yana son ta haka, to an riga dai an san wannan ɗa na farko ba ɗansa ba ne, ɗa ne da aka samo shi daga waje, sai a yi masa hukunci na irin 'ya'yan da ake hukunci in sun samu kansa irin wannan yanayi, shine ya riƙe shi a matsayin wasiyinsa ko ya riƙe shi a matsayin mai kula da shi, kuma ba zai ci gado ba, sai dai ya sa shi a cikin waɗanda ya ma wasiya na a bashi wani shashin dukiyarsa, amma dai ba ɗansa ne wanda zai ci gado ba. Kuma yana iya riƙe shi idan har an gano cewa wani abu ne na tsautsayi ya faru har cikin ya shiga. Wannan duk ya dangana ga irin ta hanyar da aka samu cikin da kuma irin bayanin da su iyayen suka yi masa wanda ya gamsar da shi, sai a zo a ga yadda za a gyara auren, a ci gaba da auren, kuma a san yadda za a yi da wannan yaro a kula da shi, shi ma kada ya tozarta.
Daga Yunus Khalid ya ce menene matsayin addinin Musulunci dangane da riba, kuma ta yaya riba take zama ribar?
To riba dai Allah ya faɗa Alƙur'ani wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki ya haramta riba. Ko malamai sun yi bayani riban nan kashi uku ce. Akwai riban nasi'a, akwai ribar fadl, akwai riba at'afan mudha'afa. Ita ribar fadl shine mutum ya ba da kamar shinkafa kwano ɗaya ce a bashi shinkafa kwano ɗaya da rabi, ko ya ba da zinare nan take ce a bashi zinare da ƙari. Wato ita ribar fadl a nan take ne, ba ni in baka amma da ƙari kuma jinsi ɗaya. To sannan shi na biyu kuma shine ribar nasi'a, shine wanda aka fi yi na bashi, cewa ungo kuɗi rance in ka tashi ka ƙaro min kaza a kai. Wannan shine misali na ribar nasi'a. Ad'afin mudha'afa kuma ita takan shigo ne cikin ribar nasi'a kuma. Misali mutum ya ba wa mutum kuɗi zai kawo masa nan da wata guda, ya ba shi 100,000 akan zai kama 110,000 nan da wata guda. Da wata gudan ya cika bai samu 110,000 da zai kawo ba, sai ya nemi a ƙara man lokaci. Sai ce to shikenan zan ƙara ma lokaci, duk wata idan baka samu ba to na ƙara ma 5,000 a kai. Wani watan in ya zo ma baka samu ba na ƙara ma 5,000. Da aka kai ka je ma ka ci gaba da amfani da kuɗin duk wata kana ƙara min 5,000 a kai. Kaga an samu ad'afan mudha'afa, wato ninkin ba ninkin. Shine Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulur riba ad'afan mudha'af. Kuma riba mun san hatsarinta Da irin bayanin da Allah ya Alkur'ani da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da bayanin da aka yi akan munin riba da irin bala'in da take jawo al'umma, kuma cikin ma waɗanda aka ala'anta a shari'a akwai mai karɓar riba da mai bayar da riba.
Sai tambayar Magaji Sa'idu Koya a ƙaramar hukumar Gwarzo, ya ce ya halatta ya sanya wa kansa wani aikin alkhairi a matsayin wajibi?
To, bakance kenan ko alwashi. Abin da ya kamata mutum ya yi aikin alheri tun daga sanan da yawa wanda zai iya gwargwadon yadda zai iya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ina umarce ku da yin abu, ku yi shi gwargwadon ikonku. Idan na hana ku hannu. Waɗanda suka gabace ku an halakar da su ne saboda yawan saɓaninsu da kuma yawan tambayoyi da suke wa annabawansu. Saboda haka a kiyaye mutum ya ɗauki ibada gwargwadon yadda zai iya. Allah baya ƙosawa, mu ne muke ƙosawa. Sannan kuma mafi soyuwar aiki a wajen Allah shine wanda mutum ya dawwama yana yi komai ƙanƙantarsa. Shari'a bata zo don ta ƙuntata wa mutum ko ta takura masa ba. Saboda bai kamata mutum ya wajabta a kansa wani abun da Allah bai wajabta masa ba. Amma in yayin to wajibi ya kiyaye kuma ya ci gaba da zama akan haka.